Dangote ya kammala gina titin kankare na farko a Najeriya. Kamfanin Dangote ya kammala titin kankare na farko da kamfanin ya yi a Najeriya. Titin mai tsawon kilomita 43 ya taso daga Obajana zuwa Kabba a jihar Kogi. Daraktan ayyuka na kamfanonin, Olatunbosun Kalajeye, ya ce yana matuƙar farin ciki da yadda ake gabatar da aikin Corporate Social Responsibility Project don talakawan Najeriya, wanda ta dalilin wannan shiri ne aka gina wannan titi. Direbobin da ke bin hanyar sun nuna jin daɗin su, suna masu cewa wannan hanya yanzu ita ce hanyar da aka fi bi idan za a kudancin Najeriya daga arewacin ƙasar. Dangane da ɗimbin kuɗaɗen da aka yi amfani da su wajen gyaran hanyoyin, shugaban rukunin Dangote, Aliko Dangote, ya ce an shirya shirye-shiryen sauya hanyoyin Najeriya da kankare, yana mai jaddada cewa za a kai kayan da aka yi amfani da su wajen gyaran hanyoyin da kula da su zuwa muhimman buƙatu na al'umma. Zainab Suleiman, Duniyar Labarai.
Garkuwar matasan Hausa ya ƙara shekara ɗan baiwa. Abdul Jabbar na Guga Global, zakin da bayaƙin talakawa. Farin ciki da murna mun zo, Allah ya ƙara ƙaro girma.
Jama'a maza da mata, albishirinku, barkan mu da wannan lokaci da muke gabatar muku da saƙon barka da sabuwar shekara daga haziki kuma jarumi jajirtacce, ciyaman Guga Global Foundation, wato Alhaji Abdul Jabbar Sirajo, kuma shine garkuwar matasan Hausa. Yana yi wa al'ummar musulmi fatan alkhairi da kuma fatan Allah ya haɗa mu da alkhairan da ke cikin wannan sabuwar shekara, ya kare mu dukkanin sharrin da ke cikin ta. Allah ya zaunar da jihar mu ta Katsina lafiya da kuma ƙasar Najeriya gaba ɗaya. Wannan sako ne daga garkuwar matasan Hausa kuma ciyaman na Guga Global Foundation, Abdul Jabbar Sirajo.
Farin ciki da murna mun zo, Allah ya ƙara ƙaro girma.
Hasken farin wata ɗan 14, inda ka tashi za a yi kallon.
Abdul Jabbar na Guga Global ya ƙara shekara ɗan baiwa.
Kai.